Assalamun alaikum, barka da warhaka. Yau na zo muku da magana, ko na ce da ayoyi da Allah ya yi magana da kanshi, ya faɗi irin mutane da yake so. So idan kana ɗaya daga cikin irin wannan mutane da zan yi magana, waɗanda Allah ya lissafa a cikin Alkur'ani ya ce yana son su, sai ka gode masa, ka ƙara yin abin da yake so ɗin. Allah Subhanahu wa Ta'ala a ƙarshen aya ta 13 na Suratul Ma'ida da kansa ya ce inna Allaha yuhibbul muhsinin, ya ce lallai Allah yana son masu kyautatawa. So idan ka san kana kyautatawa ɗan uwanka, ƴar uwanka, matanka, danginka ko ma wane ne, idan ka san kai mai kyautatawa ne, congratulations, Allah yana son ka. A cikin Suratul Baqara aya ta 222, Allah Subhanahu wa Ta'ala da kansa ya ce inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Ya ce lallai ne Allah yana son masu tuba kuma yana son masu tsarkakawa. So idan ka san kana yawaita tuba, kina yawaita istighfari, sannan kowane lokaci kana cikin tsarki, na jinjina maka saboda Ubangiji ya ce yana son ka. A cikin Suratul Al-Imran aya ta 159, Allah Subhanahu wa Ta'ala da kansa ya ce inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Ya ce lallai ne Allah yana son masu tawakkali. Idan ka san kana da tawakkali, kina da tawakkali, na tafa maki saboda Ubangiji ya ce yana son ki. A cikin Suratul Baqara aya ta 153, Allah Ar-Rahman da kansa ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Ya ce lallai ne Allah yana tare da masu haƙuri. So idan ka san kai mai haƙuri ne, ke mai haƙuri ne, babu abin da zan ce sai dai na ce Allah ya cika maki burinki tunda ya ce yana tare da ke. Wannan Allah ya yi magana a kansu a wurare da yawa a cikin Alkur'ani. Amma bari na kawo maku kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida aya ta 42, ya ce inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah Subhanahu wa Ta'ala da kansa ya ce lallai ne Allah yana son masu adalci. Adalci, mazaje ku dinga yin adalci tsakanin mataye, iyaye adalci tsakanin yara, adalci a ko'ina. Allah da kansa ya ce yana son ku sosai. Saboda haka duk wanda yake adalci, ya zul jalali wal ikram ya ƙara masa buɗin shi. Amin. Kamar yadda kuke gani a nan, ƙarshen aya ta 76 na Suratul Al-Imran, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana cewa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah da kansa Subhanahu wa Ta'ala ya ce lallai ne Allah yana son masu taƙawa. Idan kin san kina da taƙawa, ka san kana da taƙawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce yana son ka. Da kanshi fa ya ce yana son ka. Saboda haka Allah ya biya maka buƙatunka tunda dai Allah yana son ka. To nan cikin Suratul Yusuf aya ta 88, saboda gaskiya 80 nan ina mantawa, 80 shine 90 ko shine 80, kwana 90. To kwana nawa kenan? 80 dai ni wallahi ina ɗan ban wahala kaɗan. To aya ta 88, Allah da kanshi gashi nan kuna gani ya faɗa, ya ce inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Ya ce lallai ne Allah yana sakawa masu yin sadaka. Sakawa fa ya ce yana saka ma duk wanda ya sadaka. Mafificin sadaka ka yi wa matanka, ƴan uwanka, makusancinka, irin idan ka wadata su shi ma sadaka ne. Idan ka yi wannan sadakan Allah zai saka maka. Duk wanda yake irin wannan sadaka, idan kana da shi kai sadaka, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin summa amin. So gaba ɗayan gaba ɗaya kun ji Allah Subhanahu wata'ala da kansa ya ce inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha yuhibbut tawwabin, inna Allaha yuhibbul mutatahhirin, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, inna Allaha yuhibbus sabirin, inna Allaha yuhibbul muqsitin, inna Allaha yuhibbul muttaqin, inna Allaha yajzil mutasaddiqin, wa sayajzillahu shakirin. Ban gaya muku wannan wa sayajzillahu shakirin ba, ku gaya min fassarar shi a ƙasa. Ƙara maimaita muku kar ku manta. Allah ya ce yana son masu kyautatawa, Allah yana son masu tuba, Allah yana son masu tsarkakewa, Allah yana son masu tawakkali, Allah yana tare da masu haƙuri, Allah yana son masu adalci, Allah yana son masu taƙawa, Allah yana sakawa masu yin sadaka. Duk masu wannan halin Allah ya saka muku da alkhairi, ya haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya.